Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 19. Aliyu na faɗa masa haka bai tsaya jiran abin da zai ce ba, ya juya ya dawo cikin gida, cikin wani irin jin haushi da bai san dalilinsa ba. A ɗaya ɓangaren kuma yana jin idan har ya ƙyale rayuwar Ata za ta iya shiga cikin wani hali, domin kyanta zai iya ruɗar samari, su fara janta ga wata hanyar ta daban wacce bata dace ba. Cikin falon ya dawo ya zauna, sai dai bai samu Ata ba, sai Mama Fulani da Maryam da Rukayya suna wata magana. Ganin shi yasa suka yi shiru. Lafiya yake neman ta? Lafiya ƙalau, wai zuwa ya su gaisa. Su gaisa? Mama Fulani ta tambaya da mugun mamaki. Shi Kamal ɗin? Kuma ya tsaya a waje? To ai ba zai shigo ba, don kar mu ɗauka gurin Maryam ya zo tunda gurin ta ya saba zuwa. Rukayya ta faɗa tana yatsuna fuska. Mama Fulani ta ce, haba, ni fa tun ranar nake mamakin ganin sa har cikin falon nan. Domin abu ne mai wahala ya shigo cikin gidan nan idan dai ba Aliyu ne ya zo ba. Sai kuma Maryam wani lokacin idan yana son su gaisa. Aliyu ya kalle ta kamar zai ce wani abu, sai kuma ya yi shiru ya mai da kallonsa zuwa gurin TV. Rukayya da Maryam kuma suna ta kallon juna alamar gulma na cin cikinsu. Wayar shi ce ta yi ƙara alamar kira. Ya ciro ta daga aljihunsa ya duba sai ya ga nambar Rahama ce. Hakan ya sa shi ɗaga ba tare da ɓata lokaci ba. Da ya ƙarfe 9 za mu je mu ga Dr. Perry. Idan baka gida ka same ni a asibitin. Idan kuma ka dawo da wuri sai ka same ni a can. Kun yi magana da shi ne? Eh, mun yi. Kar ka ɓata lokaci, kaji. Naji, ki tabbatar kin ci abincin dare kamin ki tafi. Okay, I love you. Bai amsa mata ba ganin cewar yana gaban Mama Fulani, sai kawai ya kashe waya ya tura mata da saƙo. Ko bai faɗa ba Mama Fulani ta san cewa da Rahama yake wayar. Sai dai abin da bata gane ba shine ta ci abinci kafin ta tafi. Ina za ta tafi? Za mu je mu ga Dr. Perry ne. Ciwon nata ne ya tashi? A'a, akan matsalar haihuwa ne. Haka za ku yi ta ɓata lokaci da kuɗi a banza ba ku samu mafita ba. Na sha faɗa maka idan ba aure ka ƙara ba ba za ka taɓa haihuwa ba. Ni da ita duka likitoci sun ce ba mu da wata matsala, za mu iya haihuwa a kowane lokaci. Wataƙila lokacin ne bai yi ba. Idan lokaci bai yi ba yanzu sai yaushe zai yi? Shekara 8 fa. Haba, abun nan ai yayi yawa. To ya za a yi, haka Allah ya ƙaddara. A'a wallahi, ba za mu gane haka Allah ya ƙaddara ba sai ka ƙara aure mun ga ita wadda ka aura ɗin bata haihu ba, sannan za mu gane Allah ne ya ƙaddara. Amma dan an ce za ku iya haihuwa a koda yaushe, ai ba abin dogaro ba ne. Ya ɗan murmushi. Mama Rahama fa ba ta son kishiya. Ni son kishiyar nake aka min ita? Ko an gaya maka ƙaunar Ammi nake? Amma a haka na haƙura na zauna da ita, ga ta nan sai zuba zuri'a take. Arziki na ma ɗaya bata haifi namiji ko ɗaya ba. Sai ita wannan dan ta auri sarkin soyayya shine zaka ce ba za ka ƙara aure ba dan bata so? To baka isa ba, ni ba zan ɗauka ba wallahi. Idan kai baka son ganin zuri'arka to ni ina so. Juyawa ya kalle ta da kyau. Idan kuma na ƙara auren ya zama na matsala daga ni ne fa. Sai mu ci gaba da neman magani, amma a yanzu ba za a gane hakan ba har sai ka ƙara auren. Ba fa zan yadda ai ta tafiya a haka ba har mu zo mu mutu ba mu ga 'ya'yanka ba. Tana kaiwa nan ta miƙe tsaye ta nufi sama. Da kallo Aliyu ya bi ta har ta haye, sannan ya kawar da kansa ya sauke ajiya zuciya. Dama ya san Mama Fulani ba ta masa da sauƙi idan aka taɓo ɓangaren haihuwa. Shi yasa ko da yaushe yake ƙoƙarin ganin ya kare Rahama. Amma a yanzu dole ya tufkar hanci ko dan saboda Mama Fulani. A yanzu ne yake ganin ya dace ya amfani da shawarar da Nasir ya bashi na mai da matsalar kansa shi kaɗai. Sai da ya shafa kansa sannan ya miƙe tsaye ya fice daga falon ya nufi ɓangaren Ammi domin ya gaishe ta. Ata. Da na soma tsarguwa da yadda suke kallo na suna aibanta ni ne yasa na tashi na bar musu falon. Na dawo garejin na zauna na ƙarasa cinye abinci na. Sai da na cinye tas sai na koma suɗa hannuna da kwanan. Abincin ko daɗi babu, kawai dai dan ina jin yunwa ne. Dan abincin Ammi ya fi na Mama Fulani daɗi. Da na gama sai na ɗauki filet ɗin da kofin na dawo gadin na wanke su, sannan na tara wani ruwa a cikin kofin na sha. Na sake dawowa garejin na kife su a guri ɗaya da wa'ancan filet ɗin da Mama Fulani ta bani da farko. Ina ruwana da kyamar da take min, ai ni na samu ƙarin filet da kofi. Sai da na jera su sannan na kwanta a gurin ina jin gajiya na sako min. Kamshin turaren Aliyu da na ji ne yasa na ɗago kaina na kalli ƙofar shigowa garejin. Sai na gan shi a tsaye yana kallo na, fuskar nan tashi a haɗe kamar na yi masa wani abin. Harara na watsa masa na turo baki kamar yadda na saba idan ina fushi, na juya masa baya na kama tsoron gashi na ina ta wasa da shi. Idan Kamal ya sake zuwa neman ki gidan nan sai na ɓata miki rai. To ni na ce ya zo nema na, ni ina ruwa na. Yana faɗa a take na bashi amsa ba tare da na juyo ba. Har sai da na ji ƙamshin turaren nasa na ƙara matsowa, alamar ya baro gurin ƙofar ya nufo inda nake kenan. Sai na saurin tashi zaune, har a lokacin bakina a ture ina kallon sa har ya ƙaraso. Kan na sake ganin kin yi wanka a gadin.
Ya faɗa yana zaro min ido. Ni kuwa bai san bana jin tsoronsa ko kaɗan a raina ba. To a ina kake so na yi? Na yi a wani gurin a ce na yi ba daidai ba a dake ni ko? Ni ba zan iya wanka a ban ɗakin wani ƙato ba. A ce kullum idan zan yi wani abu sai na je ban ɗakin mai gadi? Ni ba zan sake yin komai a can ba. To ki tashi ki koma BQ, can za ki riƙa kwana. Ba zan koma ba, ni babu inda zan je. Matar gidan a nan ta aje ni kuma a nan zan zauna, ba zan je ko ina ba. Na bashi amsa kai tsaye ba tare da fahimtar inda yake nufin na je ɗin ba. Matsowa ya kusa da ni ya sa hannunsa ya riƙe gashin kaina ya matse shi sosai. Ya miƙar da ni tsaye da gashin yana kallon idona cikin wani irin ɓacin rai. Idan ina magana kina bani kowace irin amsa sai na ɓalla ki. Ka ɓalla ni mana, dama ai ka ɓalla mahaifiyata. Ka gama da ni Aliyu, kaɗan ya rage, sai ka ƙarasa kawai yadda kake so. Ba zan taɓa tsoron ka ba Aliyu, ba zan taɓa ƙaunar ka ba, ba kuma zan ƙyale ka ka faɗa min magana ɗaya mara daɗi ba. Kowace magana da zaka faɗa min ina da amsarta. Ba za ka cutar da mahaifiyata kuma ka sake cutar da ni ba. Azzalumi kawai. Kai da ƴan uwanka ba ku iya komai ba sai zalunci, sai danne haƙƙin wanda kuka fi ƙarfin shi, sai cin amana. Wallahi Allah sai ya saka min kowane irin zalunci da kuka min. Kuma matarka ba za ta taɓa lafiya ba har abada. Ina faɗa yana ƙara matse min gashi da dukkanin ƙarfinsa har sai da na fashe da kuka, sannan ya sake ni na faɗa a gurin. Mugu, dab da zai fita na faɗa masa hakan. Sai ya juyo ya kalle ni da idanuwansa masu kamar magi, sai kuma ya juya ya fice ba tare da ya ce min komai ba. Bai yi minti 5 da fita ba sai ga Intisar ta shigo garejin. Ata wai in jiya Aliyu ya ce ki taso ki koma BQ, a can za ki riƙa kwana. Idan na je ai mama Fulani faɗa za ta min. Na faɗa cikin kuka ina murza idona. Ba za ta miki faɗa ba tunda ɗanta ne ya sa ki. Me aka miki kike kuka? Ba komai. Na faɗa ina turo bakina tare da miƙewa tsaye na ɗauki jakata. Sannan na ɗauki filet ɗin da tabarmar da na naɗe. Na bi bayan Intisar muka nufi can. Tana gaba ina biye da ita har muka isa wani ɓangare na gefen ɓangaren Ammi. An zagaye gurin da wani ɗan ƙaramin gate. Ciki muka shiga, ni dai sai tsoro nake ji. Dama can cikin gidan ma da yake da faɗi sosai ina jin tsoronsa balle kuma nan. Wasu ƙananan ɗakuna na soma hangowa, a gefen ɗakunan an ƙawata su da fulawoyi gwanin sha'awa. Da muka isa gurin ɗakunan sai na tsaya na ƙi ƙarasawa ciki. Har sai da Intisar ta hau saman ɗan ƙaramin matattakalar ta tura ƙofa ɗaya daga cikin ɗakunan da suke gurin. Ke ƙaraso ba komai. Maƙe ka faɗa ne alamar ba zan zo ba, don gaskiya ina jin tsoro. Ta ya zan iya kwana a nan gurin ni kaɗai? Ɗaga labulen tai, hakan ya sa na ƙarasa kusa da ita ina kallon ɗakin. Ƙatuwar katifa ce a ƙasa an lulluɓe ta da zanin gado mai kyau da fulo har guda biyu a kai. A gefen ɗakin kuma wata ƙofa ce wacce nake saka ran ban ɗaki ne a can. Ki shiga, ni ba zan kwana a nan ba. Ba komai fa, kuma kin ga akwai fanka da katifa. Ni ba na so. Sai ta saki labulen sannan ta jawo ƙofar. Ta jiyo ni ma na biyo bayan ta har ina sauri kar ta bar ni a baya. Muna fitowa daga ɓangaren muka hango Aliyu tsaye jikin wata kyakkyawar mota yana ƙoƙarin buɗewa. Ganin mu yasa shi tsayawa yana kallon mu. Ya Aliyu ta ce wai ba za ta zauna a can ba. Kallo na kawai sai ya ɗauke kai ya shiga motarsa, aka buɗe masa gate ya fice daga gidan. Ni kuma na koma garejin na shimfiɗa tabarmata, na aje kayana na kwanta a gurin. Dan hankali na ya fi nutsuwa da nan. Duk da a nan ɗin ma ina jin tsoro, amma gara min nan ɗin da can. Ata! Ina kwance na ji an kira ni. Murya Anti Rukayya ce, hakan yasa ne saurin amsawa na miƙe da sauri na nufi ɓangaren Mama Fulani. A bakin ƙofar falon na same ta a tsaye. An ce ki je ki gyara ɓangaren ya Musin, ashe shine biki je ba ko? Wankin da aka sani ne yasa na manta. To yanzu an tuna miki. Ta faɗa tana yatsuna fuska. Sannan ta ɗan kauce daga jikin ƙofar, ni kuma na raɓa na shiga. Na ɗauko tsintsiya da mofa da roba da nake zuba ruwan mofin ɗin. Na haɗa komai sannan na ɗauko na nufi ɓangaren yaya Musin. Ina isa bakin ƙofar na kai hannu na tura ƙofar falon na shiga. A zatona ma baya ciki, sai kuma na same shi a falon a zaune yana video call da wata. Gani na yasa shi ya katse video call ɗin ya kalle ni fuska a haɗe, wai shi har yanzu fushi yake yi da ni. Yana kallo na sai na saurin gaishe shi ina risinawa. Ina wuni? Ban sani ba. Ba na ce kar ki sake mun magana ba? Ka yi haƙuri. Fice ki bani guri. Mama Fulani ce fa ta ce na zo na gyara ɗakinka. Na faɗa ina ɗan turo bakina, idanuwana kuma na cika da hawaye. Mai da kansa ya gurin wayar ba tare da ya kula ni ba. Ya Musin, ka yi haƙuri kaji, don Allah ka daina fushi da ni. Ba zan sake ɓoye maka komai ba daga yanzu. Na faɗa cikin nuna damuwar yadda yake min tsakanin jiya da yau, domin har ga Allah na damu da rashin kula ni da yake yi. Kallo na ya sai ya sakar min murmushi. Na ji, na gode. Na faɗa ni ma ina murmushin tare da ɗaukar ruwan mofin ɗin na nufi ɗakinsa. Shara na fara yi na kawo ta bakin ƙofar falon sannan na soma mofin. Ina cikin mofin ɗin ya zo bakin ƙofar ya tsaya yana kallo na wayarsa a hannunsa. Firiti, kar ki sake wanka a gadin, kin ji ko?
Kin ga ke mace ce ba namiji ba. Ki yi haƙuri, ɗazu na kasa ɗauke idona a kanki. Kina da kyau gaskiya. Ba zan ɓoye miki ba, kina da abin da ake so a jikin mace. Kin san ni ba na gani ne shiru. Amma dai kar ki sake wanka a gadin. Kunya ce na ji ta rufe ni, dan ni har na manta da zancen ya ganni ina wanka ɗazu. Amma yanzu ya tuna min, duk sai na ji babu daɗi. Ba na so ne wanka a ban ɗakin mai gadi ne shi yasa. Eh, dama bai dace ki wanka a can ba, shi ma ai namiji ne. Idan za ki wanka ko wani abu ki shiga ɓangaren mama ki. Ai ka san mama Fulani ba za ta yadda ba, duka na ma za ta yi. To ki shiga ɓangaren Ammi ko kuma ki zo nan. Idan ina nan zan fita in je ɓangaren mama Fulani har ki gama. Amma kar ki sake wanka a gadin. To, na faɗa a ladabce, shi kuma sai ya yi murmushi. Yauwa yarinyar kirki. Aisha, kamar daga sama na ji kiran da murya Aliyu. Yadda ya kira sunan na sai ka rantse da Allah shine ya raɗa min shi. Juyawa ya Musu ne yana kallon shi, ni kuma na saki mofar hannuna na nufo ƙofar dan ganin mai kiran nawa. Duk kuwa da muryar mai kiran tana karantar da ni cewa a hasale yake. Aliyu ne a tsaye a bakin ƙofar falon ya haɗe fuska. Fito, ya faɗa a tsawace. Mama Fulani ce ta ce na gyara ɓangaren ya Musin. Na ce ki fito, kada na sake ganin ki a nan wajen. Ya faɗa da kakkausar murya. Kamar ya, ya Musin ya tambaya. Sai Aliyu ya watsa masa harara. Haka kawai za ta zo nan ta keɓe da kai wai da sunan sharar ɗaki? Ya Musin ya gyara tsayuwarsa yana kallon shi da mugun mamaki. Me kake nufi? Ɗan iska ne ni ko me? Ko ɗan ruwa ne kai ta shafa? Aliyu ya faɗa mishi haka sannan ya min alama da ido na zo na wuce. Komawa ne ciki na ɗauko mofa da tsintsiyar sannan na fito. Duk irin rashin tsoronsa da nake yanzu kan na ji tsoro. Don yadda na gan shi na san zai iya min wani abun, ko kuma wani faɗan ya shiga tsakaninsa da ya Musin wanda ƙarshe ni ce a ciki, domin ni za a ce na haɗa. Sai da na fice sannan ya biyo ni a baya. Ina ta sauri kai ya tare da ni har na shige ɓangaren Mama Fulani. Sai gashi ya shigo cikin tsananin ɓacin rai. Mama! Ya ƙwala mata kira, sai ta fito daga kicin da sauri. Mama, kar yarinyar nan ta sake shiga ɓangaren Musin wai da sunan gyara masa ɗaki. Idan a cikin ƙannansa wata ba za ta iya gyara masa ba to ya haƙura ko ya gyara da kansa. Ke wani abin kika ce ya miki annamimiya? Mama Fulani ta faɗa tana kallo na. Ni kuma har na fara kuka domin dama na san laifin ni za a ɗorawa. Bata ce ba, ni ne dai na ga hakan bai dace ba tunda ba muharramarsa ba ce. Da mamaki Mama Fulani ta kalle ni ta kalli Aliyu, sai kuma ta kalli Musin da ya shigo yanzu cikin ɓacin rai. Kai wani abin ka mata? Ban mata komai ba, yadda yake ɗan iska shine yake tunanin kowa ma haka yake. Ni ba ɗan iska ba ne, kafi kowa sani. To ya aka ni na zama ɗan iska? Ba uwa ɗaya ce ta rene mu ba? Kai baka iya kyautata wa kowa zato? Yadda ka ga dama haka zaka taka kowa son ranka? To ba zai yiwu ba. Wallahi idan zaka taka kowa yadda kake so a gidan nan to ni ba za ka iya da ni ba. Sai dai bakin ciki na ya kashe ka. Aliyu bai sake cewa Musin komai ba, ya zauna a kujerar da ke kusa da ƙofar yana ta huci kamar wani zaki. Zan baka mamaki Aliyu, kuma faɗan yanzu muka fara ni da kai. Mama Fulani ta ƙarasa fitowa daga kicin ɗin tana girgiza kai. Haba Muhsin, haba Aliyu, wannan wace irin rayuwa ce? Aliyu ya ɗago ya kalle ta. Mama, me ya laifi na dan na ce kar a bashi ya keɓe da wacce ba muharramarsa ba? Yarinya mai jini a jiki kamar wannan zaki tura ɗakinsa ki ce ta share? Kai muharramaka ce da ka keɓe da ita jiya a gareji? Wa ya san abin da kai mata take kuka? Muhsin, Mama Fulani ta daka masa tsawa. Mama, ba za mu taɓa shirya da wannan mutumin ba. Matuƙar bai ɗauke wannan girman kan da son mulkar kowa ba. Ba zai yiwu ya ce zai juya kowa yadda yake so ba. Ni ba a ƙarƙashinsa nake ba. Don haka ba zai taɓa yiwuwa ya juya ni yadda yake so ba. Miƙewa Aliyu ya fice daga falon cikin wani irin zafin rai mara misaltuwa. Mama Fulani ta nufo inda nake tsaye za ta dake ni. Zo nan baƙar munafuka, ai ke kika haɗa komai. Ya Musin ya saurin shiga tsakaninmu ya tare ni. Kar ki dake ta mama, za ki ɗauki alhakinta ne kawai. Ba kya iya ganin laifin Aliyu sai dai na wasu, bayan kuma shine da laifi, kuma wallahi sai na bashi mamaki. Ya faɗa sannan ya juyo ya kalle ni. Wuce daga nan. Da sauri na fice daga falon har ina tuntuɓe kamar zan faɗi. Abinka da mai shegen tsoro. Haka ne ta kwara ido a garejin ina jiran wani daga cikin 'ya'yanta ko kuma ita da kanta ta zo ta dake ni, amma shiru babu wanda ya zo har dare yayi. Ban fita karɓa abinci ɓangaren Mama Fulani ba, sai na je ɓangaren Ammi, a can na ci abincin dare na sannan na dawo garejin na yi kwanciya ta. Kamar yadda na saba da wuri na farka, ina idar da sallah na shiga na gyara ɓangaren Mama Fulani sannan na je ɓangaren Ammi ita ma na gyara. Bayan na gama Mama Fulani ta ce na ɗauko kwano na a zuba min abinci. Har zan fito sai ya Musin ya kira ni ya ƙara min da nashi. Na fito ina ta murna. A gadin na zauna na cinye sannan na ɗauki filet ɗin na wanke na je na kai gareji na aji. Bayan kamar awa ɗaya sai ga Rukayya ta shigo garejin riƙe da mukullin mota. Ke taso mu je ki riƙe min kaya. Da sauri na taso na biyo bayanta.
A zatona daga mota zan riƙo mata su zuwa cikin gida, ko kuma daga cikin gida zan riƙo mata na kawo mata mota. Amma sai na ji ta ce min shiga gidan baya. Juyawa ne da zumma na koma garejin na ɗauko hijabi na, sai ta daka min tsawa. Ke, ina za ki je? Hijab ɗina zan ɗauko. Ba hijab ba ubanki. Dalla shiga mota mu tafi. Da sauri na nufi motar na buɗe na shiga. Daga ni sai les ɗina na jiya sai ɗan kwali. Sai da na rufe ƙofar motar sannan ita ma ta shiga mazaunin direba ta tashi motar muka fice. Ni dai ina zaune a baya sai kalle-kalle nake har muka isa wani katafaren shago irin wanda nake gani a tibin nan. Wanda komai da komai ana saidawa a ciki, haka kuma komai ɓangarensa daban. Gaba ɗaya kallo ne hana ni na rufe ƙofar mota har sai da na ji ta dangware ni da ƙarfi. Ba ƙauyar banza kawai, dala rufe mota. Sai na saka hannu biyu na rufe, sannan na bi bayanta muna taka ‘yar ƙaramar matattakala har muka isa gaba babbar ƙofar wacce wasu masu yunifom suke buɗe wa mutum idan zai shiga. Wani kwando ta ja ta miƙa min shi. Ja wannan mu tafi, duk abin da na nuna miki ki ɗauka. Na saka hannu biyu na karɓa ina turawa, wai ita a dole sai ta nuna mutane ni ɗin 'yan aikin gidansu ce. Ta sha wani baƙin gilashi a fuskarta tana sanye da yadi babu mayafi a jikinta. Ni kuwa duk sai na ji na takura da rashin mayafin. Duk kuwa da na lura cewa kusan rabin mutanen da suke shigowa shopping ɗin ba su da mayafi, kuma babu wanda ya kula. Duk inda muka bi kallo na ake, na san hakan ba zai rasa nasaba da gashin kaina da na masa soro ɗaya na sako shi har gurin mazaunai na ba. Da kuma haske na ga kyau kamar wata balarabiya. Turin kwandon bai dame ni ba, dan ji nake kamar ina tura wata mota duk inda na ga dama sai juya shi nake ina jin daɗi. Ɗauko wannan ɗauko wancan, haka ta dinga bani umarni ina bi, kamar wani bawa da ubangidansa. Muna isa ɓangaren kayan daɗi ta umarce ni da na ɗauko mata madara. Ina kai hannu sai na ji an riƙe hannun, da sauri na kalli gefe na. Na kama ki. Kamal ne sanye da ƙananan kaya fuskarsa da murmushi kamar kullum. Ni ma murmushin ne masa, sai kuma na yi saurin kallon Rukayya wacce ita ma murmushin take sakar masa. Rukayya, shopping kuka zo ne? Eh wallahi, har ma mun gama, dama ba da yawa zan yi ba. Ya aikin? Lafiya ƙalau. Ai sai ki bani aron mamar tawa ta raka ni nima shopping ɗin tunda kun gama naku. Idan na gama sai mu dawo gida tare da ita. Sakin baki tai kamar za ta ce masa ba mu gama ba, sai kuma ta ga kamar bai dace ta yi masa ƙarya ba. Don haka ta yi murmushin yaƙi. Shikenan ba matsala. Na gode. Idan kin je gida ki faɗa mama Fulani ina tare da ita, kuma zan kawo ta nan ba da jimawa ba. Oke, a yi shopping lafiya. Ta ja kwandon daga hannuna ta yi gaba abinta kamar tana jin haushi. Sai da ta wuce sannan ya dawo da dubansa gurina ya ce shiga ciki na tura ki. Ba shiri na buɗe baki. Kai, mutane suna kallon mu fa, kuma mutane ba sa shiga cikin kwandon, kaya fa ake zubawa. Tab, masu wajen za su yi faɗa. Ko? Ya faɗa yana murmushi. Kan na sake cewa wani abu ya ɗauke ni ya zuba ni a cikin kwandon yana dariya. Ina ƙoƙarin fitowa ya girgiza min kai. Kar ki fito, ba sa faɗa. Ni kunya nake ji. Nan Abuja ce, ba ruwan kowa da ke. Tura ne ya fara yi yana tafiya yana ɗauko abin da yake so yana sakawa a kwandon. Faɗa min abin da kike so na siya miki. Ni ba na son komai. Kina son abin goge baki? Ko audugar mata ko turare? Na yi shiru ban ce masa komai ba. Sai ya murmushi ya fito da waya sai ya ɗauke ni a hoto. Bari na taimaka na saki a status ɗina ko wani zai ga ƙawata. Ƙawarka? Mace? Eh mana. Saurin sauka ne daga cikin kwandon duk da na san wasu sun gama ganina, domin kuwa ya zaga wani ɓangaren na shopping ɗin da ni. Da kanshi ya koma yana tura kwandon, duk wani abin kwaɗayi da ya gani sai ya ɗauki guda biyu, sai ya fasa ɗaya ya ci rabi ya bani rabi, sannan ya sa ɗaya a cikin kwandon. Haka kuma ya ɗaukar min audugar mata da man goge baki da turare, sannan muka zo gurin biya. Ya ciro kuɗi mai yawa ya ba su, su kuma suka saka masa kayan a leda. Wasu daga cikin yaran suka zo suka ɗauka suka kai masa mota. A tare muka fito daga shopping ɗin yana cin chocolate. Na ji daɗin zuwa shopping ɗin nan don na haɗu da ke. Jiya na aika a kira ki, wa hana ki fitowa? Nan ma shiru dai masa ban ce masa komai ba, sai ya buɗe min gidan gaba yana faɗin, shiga mu je, yau dai sai kin bani labarin abin da ya kawo ki garin Abuja. Sai da na fara taka wani abu da ke gefen murfin motar sannan na shiga cikin katuwar motar mai tudu sosai. Sai shi ma ya zagayo ya zauna a mazaunin direba sannan ya rufe motar. Ya kunna esin motar tare da kai hannu ya rage sautin da ke tashi. Sannan ya ja motar muka hau babban titi yana ta kallo na kamar ba tuƙi yake ba. Abokan hira, da akwai rigima fa. Yanzu shi Aliyu tsakaninsa da Muhsin ne ko kuma Kamal? To ni dai na yi nan, dan bana nan Kamal zai saka hoton Ata a status. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.